Alright. Okay. Alright.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid kashi na 28. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Junaid ya kalle ta ya ce ni ma ban iya cirewa ba, mu je a cire miki ni ma ban iya ba. Daga haka ya nufi ƙofa ta bi bayan shi. Ɗakin Humaina ya shiga, ita ma ta shiga, kallon ta kawai Humaina ke yi daga sama zuwa ƙasa. Gabanta na faɗuwa. Karasawa Jasmine ta yi kusa da ita ta juya mata baya a hankali ta ce ki cire min abin. Kallon Junaid Humaina ta yi ta yayyaɗa mata kai ya ce ki taimaka wai bata iya ba. Da ƙyar Humaina ta ɗaga hannu ta zuge mata zip ɗin, ƙoƙarin cire rigar ta shiga yi da sauri Junaid ya juya. Yana buge ƙofa ya fita daga ɗakin. Jasmine kuma kallonta take baki cire ɗayan ba. Humaina ta ɓalle mata ta koma gaban madubi binta da kallo Jasmine ta yi ta ce ina son yi wanka. Ko kallonta Humaina ba ta yi ba Jasmine ta bi ta ta ce zan yi wanka. Ba tare da Humaina ta kalle ta ba ta nuna mata ƙofar bathroom ɗin. Jasmine ta nufi ƙofar ta buɗe ta shiga ta bar ƙofar a buɗe. Humaina ta miƙe ta koma gefen gado ta zauna zuciyarta na bugawa. Har Jasmine ta fito ɗaure da towel ɗinta, ta gefen ido kawai Humaina ke kallonta. Ta iso kusa da ita ta ce kayana. Humaina ta haɗe rai ta ce ki saka wanda kika cire mana. To kawai Jasmine ta ce ta tafi inda kayan da ta cire yake. Ta ɗauka ta sa ta kuma dawowa ta durƙusa kusa da ita ta ce samin. Zuge mata zip ɗin Humaina ta yi ta kwanta abinta. Jasmine ta miƙe ganin ta kwanta ita ma ta kwanta nan ƙasa. Junaid na fitowa daga wanka ya ɗau wayarsa da ke ringing ya ga Al'amin ne ke kiran shi. Ɗagawa ya Al'amin ya ce matar taka ta haƙura dai ko? Junaid ya ce maybe. Al'amin ya ce ka san me? Ba ta yarda ba ta kwana ita kaɗai. Ya za a yi gashi amarci kuke ci? Junaid ya ce ko kuma angwanci ba? Alamin ya ce serious za ta yi muku ihu ne cikin dare, ba ta yarda ta kwanta ita kaɗai. Junaid ya ce ta gaya min tana ɗakin Umaina yanzu ma. Alamin ya ce ok, ba ta waya please. Junaid ya ce ka ce mata me? Alamin ya ce kai dai ka bata. Shiru Junaid ya yi can ya ce na ji. Katse wayar ya yaɗe da yin tsaki ya saka jallabiyarsa ya fita daga ɗakin. Da salama ya tura ƙofar ɗakin Umaina ya ɗan buɗe ido ganin Jasmine kwance a ƙasa. Ya ƙarasa ya durƙusa kusa da ita ya ce me yasa kika kwanta a nan? Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya kalli Umaina ya ga ta rufe idonta ita ma. Jasmine ya kuma kallo ya ce tashi ki hau gado. Miƙewa ya nuna mata ɗaya side ɗin gadon ta zaga ta hau ta kwanta. A hankali ta matso kusa da Umaina shi dai kallonta kawai yake. Wayar hannunsa ya fara ringing ya kalli screen ɗin. Sai da ya kusa katsewa ya ɗaga ya miƙa mata. Karɓa tai tana kallon sa ya ce ki yi magana. Wayar ta kai kunnenta ta ce na'am. Alamin ya ce baki yi bacci ba baby? Ta kalli Junaid da ke kallonta ta sunkuyar da kai a hankali ta ce zan yi. Juyawa Junaid ya yi ya fice daga ɗakin. Kin ci abinci kuwa? Tambayar da Al'amin ya mata kenan ta gyaɗa masa kai ta ce eh, da afternoon ya bani wannan small rice da miya. Na ci kaɗan saboda ba daɗi sai ya zo ya bani a baki. Shiru Al'amin ne bai ce komai ba. Humaina ta buɗe ido da sauri.
Tana sauraron abin da take cewa gabanta na faɗuwa. Alamin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, da ya baki a bakin sai kika ci? Kai ta gyaɗa masa ta ce, eh, da ya bani na ci. Uncle yana da mutunci, yana burge ni sosai kamar Abba. Mijin Dr. Sumayya kenan. Katsewar Alamin ya yi Humaina ta miƙe zaune zuciyarta na ta farfasa. Can ta miƙe ta fice daga ɗakin. Da sauri Jasmine ta miƙe ta bi bayanta ita ma. Ɗakin Junaid Humaina ta shiga ta gan shi tsaye yana saka kayan barci. Juyawa yana kallon ta ta zube wajen ta fashe da kuka sosai. Ƙarasowa ya kusa da ita ya durƙusa gabanta da mamaki ya ce, me ya faru? Jasmine ce ta shigo ɗakin ta ƙarasa kusa da su a hankali. Ta durƙusa ita ma tana kallon yadda Humaina ke kuka. Ɗago kanta Junaid yana kallon ta ganin ta ƙi yin shiru ya ce, "Oh please ki gaya min me ya faru mana, me ya faru?" Nan ma dai bata ce komai ba suka sai kuka. Juyawa ya kalli Jasmine da ke durƙushe kusa da su ita ma ya ga hawaye a idonta. Miƙewa ya fita zuwa ɗakin Humaina a hankali Jasmine ta dawo kusa da ita cikin sanyin murya ta ce, "Sorry aunty." Kallo ɗaya Humaira ta mata ta miƙe tana goge hawayen da ya ƙi tsaya mata ta koma kan gado. Junaid ya dawo ɗakin yana kallon Humaina ya ce, wai dan Allah kukan me kike haka har yanzu? Lafiyarki kuwa? Ta haɗe rai ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ni a nan zan kwana. Daga haka ta yi kwanciyarta ta juya baya. Kallonta kawai Junaid ke yi can ya juya ya kalli Jasmine da ke kallonta ita ma. Karasawa ya gun gadon a hankali ya zauna kusa da ita ya kai fuskarsa kusa da nata murya can ƙasa ya ce, haba Humaina, to ita fa? Bata tanka ba sai rufe idonta da ta yi ya kamo hannunta cikin sanyin murya ya ce, Humaina. Buɗe ido ta yi ta wani haɗe rai tana kallon shi ya marairaice mata ya ce, ita ina za ta kwana mana? Ta fuske hannunta ta ce oho daga haka ta kuma juya masa baya. Ya kusa minti 5 yana kallon ta kafin ya miƙe tsaye yana kallon Jasmine da ke ta kallon su. Duk tausayinta ya cika shi a hankali ya isa kusa da ita ya ce, tashi mu je. Miƙewa ta ita ma tana kallon shi ya fara tafiya ta bi bayan shi. Juyawa Humaina ta yi da sauri tana kallon su har suka fita ya rufe ƙofar ya miƙe zaune ta fara wani sabon kukan. Kai ka ce an mata mutuwa ne. Ɗakin da Jasmine ɗin take ya shiga tana biye da shi. Ya zauna gefen gado Jasmine ta iso kusa da shi ta zauna. Ƙasa a hankali tana kallon shi ta ce, ba ta son yi bacci da ita ko? Girgiza mata kai yayi da sauri ya ce, ba ta da lafiya ne gadon ya nuna mata ya ce, ta so ki kwanta ki yi bacci. Ta ce kai ma za ka yi bacci a nan? Shiru ya yi bai ce komai ba. Ganin yadda take kallon shi ya gyaɗa mata kai ya ce eh zo ki kwanta. Miƙewa ta yi ta hau gado ta kwanta yana kallon ta ya ce kin yi addu'a ai ko? Shiru ta yi. Tana kallon shi can kuma a hankali ta ce bismika Allahumma amutu wa ahiya. Murmushi ya mata yana gyaɗa kai ya ce ya yi kyau. To yi baccin ki hakan ma ya yi. Ta ce kai ba za ka yi baccin ba? Ya ce zan yi mana amma sai na gama kallo. Yana magana yana kunna TV limshe ido ta yi ya ɗan saci kallonta. Kafin ya maida dubansa kan TV ya kusa awa ɗaya zaune ɗakin. Yana kallonta har ya lura baccinta ya yi nisa. Ya limshe ido ya miƙe ya rufa mata duvet ya isa ƙofa ya buɗe. A hankali ya fita ya bar ƙofar buɗe ɗakinsa ya shiga ya rufe. Kwance ya sami Humaina idonta a rufe ya kashe wutar ɗakin ya ƙarasa gadon ya kwanta. Kusa da ita ya dawo ya kamo hannunta murya can ƙasa ya ce Humaina. Shiru bata amsa ba. Ya kai bakinsa daidai fuskar ta ya kuma kiranta a hankali. Mirginawa ta yi ta koma can ƙarshen gadon ta juya masa baya. Ya ɗan taɓa baki ya kwanciyarsa ya lumshe ido. Kafin asuba ya je duba Jasmine ya fi sau 5 yana dawowa daga masallaci bayan an idar da sallah.
Ya shiga ɗakin ya tada ta. Miƙewa zaune ta yi tana masa ka ido, ya ce, "Tashi ki sallah." Gyaɗa masa kai ta yi ta miƙe za ta shiga toilet. Sai kuma ta juyo ta ce, "Wanne?" Murmushi ya ce, "Asuba." Juyawa ta ta shiga toilet ɗin ya fita daga ɗakin. Zaune ta da Umaina kan darduma, ya ƙaraso ya zauna kusa da ita. Yana kallon yadda ta haɗe rai. Ya murmushi ya ce, "Ba gaisuwa?" Ɗauke kai ta yi ta ce, "Ina kwana." Ya juyo da fuskar ta yana kallon idanuwanta da suka kumbura duk saboda kuka. Ya langabar da kai ya ce, "Sa'abba sun haɗa ni da aiki." Miƙewa ta shiga ƙoƙarin yi, ya mayar da ita ta zauna, ya kama hannunta ya ce, "Bayan zuba sai kin gaya min me matsalarki. Jasmine ce ko me?" Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, duk suka juya da sauri. Jasmine ta shigo ɗakin ta ƙaraso kusa da inda suke ta duka da Junaid tana kallonsa ta ce, "Na yi sallah, ina so na goge bakina." Ya kusa sakan 20 yana kallonta. Umaina ta janye hannunta daga nasa ta miƙe ta koma kan gado, gyaɗa mata kai yayi da sauri ya ce, "Ok." Ya miƙe ya shiga bathroom, toothpaste da toothbrush ya ɗauko mata sabbi ya miƙa mata, ta miƙe ta karɓa ta nufi ƙofa, ya bi ta da kallo har za ta fita, ta juyo ta ce, "Zan yi wanka ma." Ya dan buɗe ido sai kuma ya ce, "Ok." Ya koma bathroom ya fito mata da sabulu, shower gel da sponge. Ya ƙarasa ya miƙa mata ta karɓa tana kallon cikin sanyin murya ta ce, "Towel." Juyawa ya ɗauko mata towel ɗinsa ya dawo ya miƙa mata ta karɓa, sannan ya juya ta juya ta fita. Ajiyar zuciya ya sauke ya juya yana kallon Humaina ta yi kwanciyarta. Ƙarasawa gun gadon ya yi shi ma ya yi kwanciyarsa. Tana ganin haka ta miƙe ta nufi ƙofa, ya bi ta da ido har ta fice daga ɗakin ƙarfe 8 da wani abu. Su Fatima suka kawo breakfast kamar jiya. Daga bakin ƙofa ya tsaye da su ya karɓi abincin hannunsu. Khadija ta marairaice ta ce masa, "Yaya Ije, za mu gaisa da Umaina mana." Ya ce bacci take. Khadija ta turo baki ta juya kama Fatima ya kulle ƙofar. Dawowa cikin falon yayi yana kallon Jasmine da ke zaune ƙasan lallausan kafet ɗin tsakar falon. Kusa da ita ya ajiye basket ɗin abincin ya tafi kicin ya ɗauko cup da spoon da plate. Sai kayan tea ya dawo falon. Tea ya haɗa mata. Ita dai kallonsa take, da sun haɗa ido za ta sunkuyar da kai. Har ya gama ya ajiye mata cin gabanta, ya ɗibar mata dankalin da kwai da plantain ya ajiye mata ya ce, "Gashi ki ci." Girgiza kai ta yi ta ce, "Ni ba na son madara." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Oh." Ta gyaɗa masa kai. Miƙewa ya tafi kicin ya ɗauko wani cup ɗin ya dawo ya haɗa mata Milo kaɗai. Ya ajiye mata ta kalli dankalin gabanta. A hankali ta ce, "Ba ketchup." Waro ido ya ce, "Oh." Ta kalle shi ya mata murmushi ya ce, "To bari in je in siyo miki." Daga haka ya rufe dankalin da tea ɗin ya miƙe ya tafi sama ya ɗauko makullin mota. Ya sako falon ya ce, "Ko za ki bi ni?" Shiru ta yi sai kuma ta ce, "Eh." Komawa sama ya ɗauko mata hijabi ta karɓa suka fita daga falon. Tara da wani abu suka dawo gidan da ketchup ɗin. Ya sake haɗa mata wani cin ya bata, kallon yadda take shan ketchup ɗin yayi murmushi yake. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Yes." Wani shayin ya daɗa haɗa mata ya ɗau dankali da ƙwai ya tafi sama. Ya shiga ɗakin Umaina. Zaune ya same ta ƙasan ɗakin, ya ƙaraso ya ajiye mata abincin hannunsa ya zauna ya ce, "Ga breakfast." Bata ko juyo ba bare ta kalle shi, ya miƙe ya fita. Ƙarfe 11 da wani abu Junaid na ɗaki yana danna laptop aka danna bell downstairs. Miƙewa ya fito ya duba ɗakin Jasmine don ganin ko ta tashi daga baccin da ya ga bata tashi ba downstairs ya sauka ya buɗe ƙofa. Gabansa ne ya faɗi ganin Hajiya da Umma sai Aisha ƙanwarsa da su Muhibba da Suhaima.
Hajiya na murmushi ta ce, "Wannan kallon haka Ahmad, ko mu koma ne?" Juyawa ya bar bakin ƙofar ya dawo falo. Duk suka shigo. Ya zauna ya gaida su babu fara'a, duk suka amsa da yaƙen da bai kai ciki ba. Aisha ta gaida shi ya amsa ba tare da ya kalle ta ba, haka ma su Saima. Umma ta ce, "To ina amaryar, ko ba ta tashi ba?" Miƙewa ya haura sama, Hajiya ta saci kallon Umma. Haka kawai gabansa ya dinga faɗuwa, ya jawo ƙofar ɗakin da Jasmine take a hankali don kar ta tashi ya rufe. Sannan ya shiga ɗakin Umaina. Ganin idonta ya sa jikinsa ya sanyi, ya ƙarasa kusa da ita ya zauna a hankali ya ce, "Me ma'anar haka? Me na miki kike kuka haka tun jiya? In dai yarinyar nan ne za ta bar gidan nan." Ko kallonsa ba ta yi ba, ya shafa kansa ya ce, "To yanzu haka za ki fita Sajiya su ganki?" Jin ta ki cewa komai ya jawo ta jikinsa ta tura shi ta fashe da kuka ta ce, "Allah ni ka ƙyale ni, dama ni ba son ka nake ba, kai ma kuma ba ka sona." Ya ce, "Okay, na ji, fito ku gaisa da su Aisha." Ta ce, "Babu inda zan je." Kallonta ya tsaya yi ta kwanciyar ta ya kusa minti 5 zaune, sannan ya miƙe ya fita daga ɗakin yana tunanin abin da zai ce musu. Har ya sako falo ya zauna ya shafa kansa ya ce bacci take ba ta jin daɗi ne. Hajiya ta ce, "Allahu akbar, baiwa Allah. Abinka da rashin sabo." Miƙewa ta ce, "Bari in je dai dubo ta." Gabansa ne ya faɗi sai dai bai ɗago ya kalle ta ba. Umma ma ta miƙe ta ce, "Mu je kama jiya. In ya kama a je asibiti ai sai a je." Sassa suka tashi wasu ma za su, Hajiya ta ce, "Ka ji mun fitsararru, ku je ku yi me." Ita dai Aisha bata ce komai ba har suka haura sama. Junaid ya ja tsaki ya miƙe ya fita zuwa balkoni. Da salama suka buɗe ƙofar suka shigo, Maina ta miƙe zaune da sauri tana goge fuskarta. Ganin Umma ta ce Allahu akbar, sannu yan nan. Hajiya ta ce, "Allah sarki, amma har da san jiki Umaina." Ita dai bata ce musu komai ba. Umma ta ce, "Ya jikin?" Ta sunkuyar da kai ta ce, "Da sauƙi." Hajiya ma ta ƙare ma ɗakin kallo ganin uban dukiyar da aka zuba. Sannu ‘yar nan, kowa sai da ya yi wannan experience ɗin. Bata sake cewa komai ba, nan suka gama surutansu suka fita da ɗakin. Umaina na ganin Aisha ta tafi ɗakin, Umaina na ganinta ta fashe da kuka ta ƙarasa ta sauri ta ce, "Me aka Umaina?" Zaunawa kusa da ita ta yi ta rungume ta tana lallashinta, amma kamar tunzura ta take kuma yi. Aisha ta ce, "Wai kukan me aka kike?" Ta ce, "Anti, ni gida zan koma." Aisha ta ɗan buɗe ido ta ce, "Saboda me?" Kin cewa komai ta yi, Aisha ta ce, "To ni barin tashin tafi tunda ba za ki gaya min ba kuma ba za ki shiru ba." Ta riƙo ta da sauri tana kuka ta ce, "Anti, kin ga ya Eji baya kula ni sai wannan yarinyar da ya kawo." Da mamaki Aisha ta ce, "Wace yarinya?" Tana goge fuskarta ta ce, "Ni ban san ta ba." Da mamaki Aisha ta ce, "Tana ina?" Wasu sabbin hawayen na zuba a idonta ta ce, "Tana ɗaya ɗakin." Kallonta Aisha take da mugun mamaki. Ta ce, "Ɗaya ɗakin?" Umaina ba ta sake cewa komai ba, ta haɗe kanta da gwiwa tana kuka. Da kyar Aisha ta miƙe ta fita ta buɗe ɗakinsa, babu kowa a ɗakin da ke kusa da na Umaina. Ta dawo ta buɗe ta ganta kwance ta takure waje ɗaya tana bacci. Jikinta ya sanyi sosai ta ƙarasa cikin ɗakin tana kallonta. Juyawa ta ta fita daga ɗakin ta sako downstairs. Sajiya da ke zaune sun ɗebo ma kansu kayan fulawa daga kicin suna ci suna hira. Suka bi ta da kallo har ta fita. Zaune ta ga Junaid yana danna waya a balkoni ta gan shi. Cikin sanyin murya ta ce, "Ya Eji, za mu yi magana." Sai da ya ga dama sannan ya ɗaga kai ya kalle ta. Alamar yana ji ta ce, "Mu je daga can." Tana faɗin haka ta nufi parking space. Ya bi ta da kallo kafin ya miƙe ya bi bayanta. Da damuwa sosai ta ce, "Ya Ahmad, wace ce waccan yarinyar?" Kallonta ya tsaya yi can ya ɗera ya ce, "Ina wasa da ke ne kike tambaya ta?" Ta kasa da murya a hankali ta ce, "Ba haka ba ne yayana, ni ban san ka da irin haka ba.
Gaya min wace ce ita kaga. Ya ce Allah zan ɓata muku rai daga kiyar Humaina. Akwai wanda ya haɗa min kuɗi lokacin da nake gina gidana ne, ko a kanta yarinyar take zaune. Shiru Aisha ta yi tana kallon sa da mugun mamaki, tana tunanin anya shi ne kuwa. Yaushe ma yake kula mata bare har ya ɗauko ta ya kawo ta gida. Ko kaɗan bata kawo mahaukaciyar da ya kai gida kwanaki ba ce. Kwafa zai bar wajen ta yi saurin cewa, amma ya shekaran jiya fa kuka tare, babu matar da za ta samu nutsuwa. Dawowa kusa da ita ya yi, fuskarsa ɗaure ya ce, Allah zan mare ki kika kuskura kika fitar min da sirrin gida. Babu ni babu ke. Daga haka ya juya ya bar ta a wajen tsaye. Jikinta ya sanyi ba kaɗan ba lokacin da ta ji mugun tsanar Jasmine har cikin ranta. Da ya ta bi bayansa zuciyarta na tafarfasa ta shiga gidan. Ɗakin Umaina ta koma ta zauna jiki ba ƙwari ta ce ki haƙuri kin ji Umaina. Ban san lokacin da ya Ahmad ya sauya hali haka ba. Ni ba zan iya cewa komai ba a nan. Amma in kin ga za ki kira momi to ki kira ta ki gaya mata ko Abba. Dan ba mu san ma'anar zaman yarinyar nan a gidan ba. Buɗe ƙofa suka yi suka juya ya shigo ya nuna ma Aisha ƙofa. Ta miƙe ta fita. Ƙarasowa ya kusa da gadon yana kallon Humaina direct ya ce, idan kina son mu zauna lafiya da ki, to ki daina fallasa sirrin gidana. Abin da bai shafe ki ba ki daina shiga. Ki daina fitar min da sirrin gida, zaman da kike daban a gidan nan. Haka ita ma yarinyar zaman da take daban. Don haka ki kula. Daga haka ya juya ya fita daga ɗakin. Aisha bata sake shiga ɗakin Umaina ba har suka bar gidan. Sajiya na lura da mood ɗin Aisha amma ba damar tambayar me ya faru. Sai dai su ma plan ɗin da suke shiryawa ne a zuciyoyinsu. Sai uwa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.